Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi Allah wadai da harin da aka kai kan sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya yi sanadiyyar mutuwar ɗan Najeriya guda ɗaya a ƙasar Mali. Ministan Kuɗin Najeriya Hajiya Zainab Ahmad ta tabbatar da ƙarin kuɗin 'yan yi wa ƙasa hidima daga Naira 18,000 zuwa 30,000. 'Yan sandan Najeriya sun yi nasarar kashe wanda ake zargi da sace shugaban ilimin mai ɗaya na UBEC. Shugaban ƙasar Benin Talon zai yi jawabin bayan zaɓe a daren yau a kafafen yaɗa labaran ƙasar na gwamnati. Babban daraktan 'yan sanda na ƙasar Benin, Nazere Hononkpe, ya bayyana dalilinsa na rashin kasancewarsa ranar 19 ga watan Mayu a Cotonou. A yau ne shugaban ƙasar Ghana Nana ya kammala ziyararsa ta yankin Savannah a cikin ƙasar ta Ghana. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahamudu Bawumia ya nemi musulman ƙasar da su yi addu'ar neman albarka ga ƙasar. Manoman koko a ƙasar Ghana sun jawo hankalin ministan harkokin albarkatun gona da al'adu na ƙasar Sin ya ziyarci ƙasar ta Ghana don ƙulla alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasar ta Ghana da Hangzhou ta ƙasar Sin. Hukumar zana jarabawar Yammacin Afirka ta saki sakamakon jarabawar shiga ƙaramar sakandare ta wannan shekara. Aƙalla mutum ɗaya ya rasa ransa, 25 suka jikkata sakamakon fashewar bom a garin Marwa. Firaministan ƙasar Kamaru Joseph Denio ya nuna son ganawarsa da 'yan ƙungiyar Ambazonia idan har ya san inda suke. Tsohon shugaban siyasar 'yan Hamas Khalid Mishal ya ce lallai Amurka tana ƙoƙarin jan ra'ayin wasu ƙasashe don karɓar ra'ayinsu a kan matsalar Falasɗin.